Wajibin shine, tunda yanzu ana maganan shi wannan da ya zo ya gina matatan mai, me yasa da aka zo farko ana ta cewa za a rufe ta, hankalin mutane ya tashi? Saboda ai kowa tsammaninsa ganin yake idan matatan mansa ta fara producing ɗin mai, zai zama hanyar da zai sa mai zai yi sauƙi a Najeriya. Ba shi ne dalilin da ya sa hankalin mutane ya tashi ba da aka ji? To sai ya zo shi kuma yana kwatanta Najeriya da Saudiya, wanda ma yana roƙon cewa ɗan abin da ya rage na tallafin ya kamata a yi a janye. To kaga idan an janye, ba a san ina za a tafi ba. Ita kuma gwamnatin tarayya sai ta ce bata sani ba an ƙara kuɗin mai. An yi haka sau ɗaya, an yi sau nawa? Sau biyu. To in bata sani ba ake ƙara kuɗin, to kaga alama ne cewa kuɗin ba ta da alaƙa da shi ta fuskar amfanuwa. To ba mu ga dalilin da zai sa abin da bata sani ba ba ta amfanuwa da shi, kuma 'yan ƙasa na shan wahala, kuma a ci gaba da yin shi. Da haka mu yanzu ba ma maganar subsidy ake yi ba, wai a dawo da shi. Sanda na yi magana a gurin karatu, na ce malamai su faɗa ma mutane abin da zai yi aka yi wuta. Yanzu ma muna faɗa. Magana ce ta cewa ita gwamnati haƙƙinta ne, dole ta sanya za ta yi. Maganan dala wannan su ta shafa, ba ta shafa ɗan ƙasa ba. Duk yadda za su yi, in dalan nan ce matsala, ta su bi hanyar da za su bi. Amma wallahi tallahi yanayin da ake ciki, wallahi wajibi ne ga gwamnati, maganan farashin man fetur an kai inda wallahi bai kamata ya ci gaba da hawa daga inda yake ba. Tunda wannan matsalar ta kai hatta majalisar ƙasa fa sai da ta yi magana akan wannan abu. Wannan ita ce maganan gaskiya. Wajibi ne ga shugabanni su bi duk hanyar da za a bi wannan abin. An kai gejin da ya kamata a ce ya tsaya haka. Bai kamata daga nan abin ya ci gaba. Sannan kuma bai kamata a bar 'yan kasuwa a ƙasa ba yadda suka ga dama haka suke. Sannan kuma in gwamnati ta ce bata sani ba, shi wannan shugaban gidan man yake wannan ƙare-ƙaren, ko kuwa an gane shi shugaban gidan man ai. Shi wannan shugaban gidan man in dai bata sani ba yake wannan ƙare-ƙaren, ya kamata ta ɗauki mataki a kan shi, don bai kamata gwamnati ta zira ido yana abin da yana cutar 'yan ƙasa ba. Kowa yana sanin halin da ake ciki yanzu. Bai kamata ba. Wannan ba daidai ba ne. Maganan wai halin da ake ciki yanzu, inda fa da a ₦100 za ka je a mashin fa, yanzu in ba sa'a ba sai ka biya 500 ko 1000 ba. Kafin ƙarin nan daga Sakkwato zuwa nan kuɗin mota 4,000 ne, yanzu ya kai kusan 15,000. Dan Allah sai ku duba ku gani, shi talaka ta wace hanya zai samu kuɗin kai? Ba ma wannan ba ma, ajiye bayan wannan. Yanzu maganar tsaro da muka zo muka yi ta magana, muka ce daga nan Kaduna, Abuja, Zaria, ai kowa ya san an samu sauƙi ko? Eh? To amma kuma ai dole ne inda yanzu yake da matsala kuma mu faɗi cewa akwai matsala. Yanzu kowa ya sani cewa hanyar tsakanin Gusau zuwa ina akwai matsala. Kuma yadda wannan hanyar samun matsalarta, samun matsala ne ɗaya daga cikin yankin abin da yake na tattalin arziki a yankin nan, sannan ta samu matsala. Haka waccan hanyar ta haɗa jihohin wato da ke yankin nan gabaki ɗaya, tunda akwai waɗanda in za su je Legas ma ta wannan hanyar suke bi, ko sai su bi ta Yawuri, su bi ta Kwantagora, sai su fice. Ba haka ba ne? To sai ya zamanto yanzu hatta wasu hanyoyin yanzu ta fuskar tsaro ana samun matsaloli yanzu. Yanzu duk mutumin da ke bin waccan hanyar yanzu ya san cewa akwai ƙalubale ba na wasa ba akan wannan hanyar. Shi yasa waɗanda suke tara hanyar nan da sunan 'yan bindiga, da sunan an musu abu ramuwa suke yi, wallahi mun musu nasiha su ji tsoron Allah su bari. Su ji tsoron Allah su bari. Inna ajalallahi idza jaa la yu'akhkhar. Wallahi kowane irin abu na Allah yana da ajalin da in ya ɗiba mai, in ka ga bai yi ba to lokaci kawai Allah ya sa mu abu. Amma wallahi duk farko da ka sani tana da farko, Allah ne kaɗai farkonsa ba ta da farko. To yanzu ga matsalar hanya can, kuma wannan hanyar in ba ɗauki matakin da ya dace ba, Ko kun sani a harkar bayan halin da ake ciki na rayuwa zai ƙara tsindima mutane ne cikin yanayi bayan halin da ake ciki na rayuwa. Abinci yanzu ko da ita gwamnatin tarayya daga sama tana ƙoƙari, idan an ci an bayar a matakin jihohi, dan Allah duk cikin kunan da yaushe da yaushe aka ba da abinci a matakin jiha wani ya ga tasirin abin da aka bayar a jihar da yake? Eh? Taki wannan na zamani in an ce an ƙaddamar, mu muna da alaƙa da harkar noman nan, ko buhu ɗaya ba za ka gani ba da suna an ƙaddamar da wa? An ƙaddamar da taki. Saboda haka mu gaskiyar magana muna ba gwamnati shawara. Allah ya sani duk abin da ya taso muna iya ƙoƙari mu faɗa wa mutane gaskiya. Kuma wasu wallahi malam saboda kyautata mana zato cewa ba za mu faɗi son zuciya ba, ko abu bai musu ba haka suke karɓarsa in mun faɗa. To tunda ko haka ne, in mun faɗa wa mutane su yi abin da ya kamata, su yi haƙuri in abu ya taso. To ita kuma gwamnati ya kamata wannan abin lokaci ya yi maganan man nan gwamnati ta mai iyaka, ta mai ƙa'ida, ta tsayar da shi. Kuma wallahi wajibi ne gare su su bi duk hanyar da za su don samar wa da mutane sauƙi. Zan rufe da hadisai guda biyu. Hadisi ya tabbata cikin Sunan Ibn Hibban. Al-Imam Ibn Hibban ya kawo shi a babin wato zikri ta'awidul Mustafa sallallahu alaihi wasallama min imarati sufa. Annabi ya ambaci ya nemi tsarin Allah daga shugabancin wawaye. Jabir dan Abdullahi yake cewa manzon Allah ya ce qala li Ka'ab bin Ujra, ya Ka'ab bin Ujra. Yace masa ya Ka'ab bin Ujra. Yace masa a'adana Allah min imarati sufa, muna roƙon Allah ya tsare mu daga shugabancin wawaye. Qalu suka ce ya Rasulullahi wa ma imaratu sufa, me kake nufi da shugabancin wawaye? Manzo Allah ya ce za a samu qaumun ko umara'un, za a samu wasu shugabanni ya kununa ba'adi la yahtaduna bi hadi wa la yastannuna bi sunnati, ba sa shiriwa da shiriya ta kuma ba za su bi sunnata ba. To inda hadarin yake yana kan malamai ga duk wani ɗan ƙasa da ke rayuwa a cikin ƙasa. Kun san babban abin da ya dame mu kullum shine me zaka samu. Sai manzon Allah ya ce faman saddaqahum bi kadhibihim, duk wanda ya gasgata su akan ƙaryar da suka yi, wa a'anahum ala zulmihim, kuma ya taimaka masa akan zaluncin da suke yi. Sai manzon Allah ya ce fa ulaika laysu minni wa lastu min, waɗannan ba ni ba su ba su ba ni. Ka ko san kuma manzon Allah ya ce wala yaridu alayya haudi, kuma wallahi ba za mu haɗu da su akan taukin Kausara ba. Da haka duk sanda wani shugaba ya fito yayi ƙarya, ka zo ka gasgata ƙarya, ya zalunci mutane, aka haɗu da kai aka yi zaluncin, wallahi manzo Allah ya ce a faɗa maka ba kai ba shi ba shi ba kai, kuma wallahi ba za ku haɗa kan taukin Kausara ba. Sannan ya ce wa man lam yusaddiquhum bi kadhibihim, wanda bai gasgata su akan ƙaryar da suka yi ba, sannan wa lam yu'inhu ala zulmihim, bai taimaka masa akan zaluncin su ba, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fa hum minni wa ana minhu wa sayriduna alayya hawdi. To wa'annan sun zama ni na zama su. Duk abin da kaga muna yi a harkar gwamnati za mu faɗa, muna ɗaukar ɓangare ɗaya ne, shine ta'awanu alal birri wat taqwa. Abin da muka san gwamnati ta ɗauko daidai ne wanda zai taimaki ƙasa a yi musharaka da mu, wanda muka ga ba daidai ba ne, saɓo ne da saɓan Allah mataki uku. In za mu iya hanawa mu hana, in za mu iya magana mu iya, inda magana ba za ta yi ba mu ja baki mu shiru, kalas shikenan. A mara aminkum munkaran ba tana nan ba? Eh, ita kanta gaskiya faɗarta ai tana da muhalli. Eh, ka gani? To sannan hadisi na biyu, Hisham daga babansa yake cewa marar Hisham bin Hakim bin Hizam ya zo wucewa sai ya ga wasu mutane ana azabtar da su, an shanya su a cikin rana. Sai ya ce ma sha'anuhu, me faru ake mutanen nan azaba? Sai aka ce ai haraji ne ya kamata su biya, sai ba su biya ba, shi yasa saboda wannan harajin aka kawo su rana ake azabtar da su. Shi kuma yana ganin ana musu wannan azaba sai ce tabbas ko ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allah la yu'adhibu alladhina yu'adhibuna an-nas, Allah yana azabtar da mutane wanda suke amfani da damar su dinga azabtar da mutane a duniya. To wallahi shugabanni su sani, wallahi tunda sun san mutane na ɗaukar azaba, ko su gyara Ko kuma wallahi su tasu azabar in ta tashi zuwa daga Allah za ta zo. Kuma wallahi tallahi gara ku su muku azaba Allah ya musu, wallahi ta fi sauƙi. Wallahi kuma wannan abin maganar da annabi ya faɗa ɗayan biyu zai faru. Duk mutumin da Allah ya ara mata dama sunnarsa shine ya azabtar da mutane, wallahi shi kuma Allah sai ya mai azaba. Da haka wannan maganar na irhamu man fil ardi, ku tausaya mu wanda ke ƙasa na sama sai ya tausaya muku, shine Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa muka ce duk hanyar da shugabanni za su bi wajibi ne su bi dan al'umman nan ta samu sauƙi a halin da ake ciki. Amma wallahi aka ci gaba da ɗibar azaba haka, na rantsi da Allah yadda annabi ya faɗa, ku azabtar da mutane a duniya, ko kuma ku jira ta ku azabar daga gurin Allah. Ai azabar nau'i nau'i ne. Yanzu kwanan nan ba ku ga ruwan da Allah ya danno a Faransa ba? Eh, kwanan nan ba ku ga iskan da aka yi a America ba, a Florida da ina ne? Adadin bama-baman da Isra'ila ta je ta jefa a can, da Allah ya danno iska, adadin ɓannar da ta zo ta a Florida da wasu jihohi. Saboda haka wannan ka'idar nawa ma ya alamu junuda rabbika illa huwa tana nan. Adadin rundunar Allah ba wanda ya sani. In Allah ya ga dama, iskan da kake shaƙa sai bakka ka shaƙa sai zaman ma matsala. Ai wasu hadari suka gani suka ce hada aridun mumtiruna. Allah ya ce bal huwa masta'ajaltum bi rihun, iska ne da gaske, amma fa fiha azabun alim. A cikin iskan akwai azaba mai raɗaɗi. To saboda haka mu wannan shine nasihar da za mu yi a waɗannan ɓangarorin. Amma yanzu mu da muke, na rantse maka da Allah ba ranar da gari zai waye ba kai ajiye masu zuwa gidana. Adadi na mutane waɗanda za su iya samu na waɗanda ba za su turo a kan namba da matsala da kuka ba, ca ga halin da suke ciki a taimaka musu. Yanzu ko nan jiya akwai mutumin da na kira a nan tsallaken, mata ce an rasu an batta da marayu ‘ya'ya guda uku, kuɗin hayan ya ƙare, za a kai ta kotu. Ba matan maganan wai abincin da za ta ci ba ta shi take ba, maganan gurin zaman kada ya kuɓuce kar ta tozarta. Kuma ba irin waɗannan kisa-kisan kwanan nan mun yi fama da su. Eh, yanzu wani lokaci fa in zan je gidan mahaifiyata ba sai na ajiye mota a wani guri, na hau mashin na taka, so da na je da an ga mota kowa tasowa zai kuma kaso kowa matsala. Dan Allah mu kan mun an samu sauƙin rayuwa mutane ba za su daga mana kafa ba. Eh, ka gani? To tunda mu kanmu an riƙe mana wuta, ba dole mu zo mai ta magana ba dan al'umma ta samu sauƙi ko mu ma samu sauƙi. Tunda mu ana ganin mu kana rayuwa a ghetto area, duk wanda ya kwaso da matsala kai karyo kwana zai ya taho gidanka. Mu mun fi kowa sanin halin da ake ciki, tunda mu muna cikin ya ibadiyal ladina amanu din. Ka gani? Allah ya ba gwamnati ikon yin abin da ya kamata akan wannan mushi. Amma wallahi maganan mannan ya kamata a tsaye da shi, gwamnati ta mai ka'ida. Kuma wallahi bai kamata ta zira ma 'yan kasuwa ido ba a ƙasan nan suna yadda suka ga dama a harkar kasuwanci. Duk hanyar da gwamnati za ta bi dan a samu sauƙi a ƙasar nan, wala ya zama wajibi gare ta ta haka. Allah ya sa mu dace. Wa bihadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.